Jarida ya kai wata matashiya tsunduma ayyukan jin
Sun soma ɗaukar matakan karta kwana game da ibtila'in
yi wa matsalar sauyin yanayi rubdugu.
Zunzurutun sahihan labarai a kowace sa'a daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 12 na dare. Gidan rediyo na gari na kowa. Premier Radio.
Mita 202.7 a Kanon Dabo.
Shirye-shirye masu inganci, labaru da ɗumi su a Premier Radio 202.7 a zangon FM.
Labarai da ɗumi su daga Premier Radio Kano, mita 202.7 zangon FM.
INEC ta ce da yiwuwar a ƙara wa'adin yin rajistar masu zaɓe don baiwa matasa damar samun rajistar. Shugaba Muhammadu Buhari ya yaba matasan ƙasar nan a ƙasar Rwanda da cewa suna ƙara wa Najeriya martaba. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani babban malamin majami'a a jihar Kaduna. Tuma nan tafe da rahoto kan kasuwar katako ta Na'ibawa a nan Kano. Tuma sauraro, barkanmu da asbahin wannan rana ta Lahadi 27 ga watan Zulqa'ida, hijira ta 1443 bayan hijirar fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da rana ta zo daidai da 26 ga watan Yunin 2022. Kabir Garba Haruna Sheka ke tare da ku, ni ne zan karanto mana labaran a wannan asbahi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa ba za ta dakatar da yi wa 'yan ƙasa rajistar zaɓe a ƙarshen watan nan kamar yadda ta ba da sanarwa a da ba. Shugaban hukumar ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya sanar da hakan a jiya a Abuja a gangamin, wato yayin wani gangami da hukumar ke yi ga matasa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Gamayyar Turai mai tallafawa gwamnatin demokuraɗiyya a Najeriya da ma sauran ƙungiyoyi. Mahmud Yakubu ya ce hukumar ba za ta gajiya wajen ci gaba da rajistar ba har sai ta gamsu cewa matasa sun sami rajistar zaɓen a faɗin ƙasar nan. To sai dai shugaban bai bayyana sai yaushe ne za a rufe rajistar ba zaɓen ba. Taron kuma hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta NECO ta sanar da cewa jarabawar bana da ɗalibai, wato na ɗalibanta, yana nan ranar da aka sanya tun da fari domin farawa, wato ranar 27 ga wannan wata na Yuni. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugabanta, wato da shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar, Aziz Sani, fitar tare da rabawa manema labaru Amina a jiya Asabar. Aziz Sani ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da ma ɗalibai kan su yi watsi da batun ɗage jarabawar zuwa wata rana ta daban. Hukumar ta ce an ɗauki dukkan matakai domin tabbatar da samun nasarar jarabawar ta shekara ta 2022. Sanarwar ta bayyana cewar ɗaliban za su kammala rubuta jarabawa ranar 12 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2022. To kasuwar katako da ke Na'ibawa a nan jihar Kano na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ake da su a jihar Kano. Yawancin katakon wannan kasuwa ana samo su ne daga bishiyun da Allah ya azurta mu da su a nan ƙasar, waɗanda suke a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. To kan wannan batu, wakilin Ismail Faruk Makama ya haɗa mana rahoto kan yadda wadda yanan kasuwa ta katako ke gudanar da kasuwancinta.
Kasuwar katako dai da ke Na'ibawa kasuwa ce da ta shahara wajen sai da katako. Hasali ma wannan kasuwa ba iya katakon take siyarwa ba, tana siyar da sauran kayan gine-gine. Wannan kasuwa dai na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin katako a nahiyar Afirka, wanda mafi yawancin wannan katako ana kawo shi ne da kudu zuwa nan arewa domin sai da shi, kuma in an kawo shi wannan kasuwa ta 'yan katako da ke Na'ibawa, su ma suna siyarwa sassa daban-daban na nahiyar Afirka. Hakan ta sa Premier Radio ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zantawa da shugabannin wannan Kasuwa, inda muka tattauna da sakataren wannan kasuwa.
Sunana Alhaji Salisu Dan Jummai, sakatare janar na kasuwar kayan gine-gine da katako ta Na'ibawa Zaria Road. To abin da yake kara mana shine mukan sai da kayan kamar kwanan rufi, silin kusa da kayan dai da ake aikin na gine-gine, kayan plumbing, kayan masu aikin ruwa da kuma kayan masu aikin banɗakuna da dai sauransu. Duk wani abin da ya shafi kayan gini, to insha Allah idan aka zo wannan kasuwa tamu za a same shi. Alhamdulillah, muna kawo katako ne a timba ɗinsa, ba kamar ba bishiyarsa ba, kuma muna kawo shi daga ƙasashen Yarabawa, muna kawo shi kuma daga nan arewa, abin da ya shafi kamar Bauchi, kamar su Taraba, duk muna kawo Niger, Kaduna da dai sassan mu na arewa da inda Allah ya sa muke da wannan itaciya. Muna ƙoƙari mu ga mun kawo, mun sauwaƙa wa al'ummar mu wajen sarrafa wannan kaya da kuma aiki da wannan katako. Bishiyoyin suna da yawa. Misali zan bayar kaɗan: akwai wanda muke cewa afara, akwai irin su mahogany, akwai irin su itaciyar marke, akwai irin su itaciyar ashwale, akwai irin su itaciyar da muke cewa da Yarabanci obeche, shine muke ce masa softwood kenan, da kuma irin su doka da dai sauran nau'o'in katako wanda akalla zaka samu nau'in katako sama da 30. Katakon nan babu inda ba a kai shi, kuma ba inda ba a zuwa a siye shi a sassan Najeriya da makotanmu na Afirka, kusan har ƙasashen waje ma, ƙasashen Turai, ƙasashen China, ƙasashen Larabawa, ba inda ba ma kai wannan kaya namu.
Katako dai na ɗaya daga cikin abin da yake muhimmi a cikin gini, kuma ba ma iya ginin ba, ana amfani da shi a ayyuka da dama. Amfaninsa ne ma yasa wannan kasuwa ta girmama, wadda take mu'amala da sauran gurare a faɗin nahiyar Afirka. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
Ta gaida Ismail Faruk Makama da wannan rahoto. Tanan kuma gwamnatin Kano ta sanar da cewa ta ɗauki ƙarin ma'aikata masu sharar tituna domin tabbatar da ƙudurinta na ganin birnin Kano ya ci gaba da zama a tsaftace. Kwamishinan muhalli na jihar Dr. Kabir Ibrahim Getso ne sanar da hakan yayin ganawarsa da manema labaru a jiya Asabar, jim kaɗan bayan kammala tsaftar muhalli na ƙarshen watan da ya gudana a jiya. To wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe yana da ci gaban wannan rahoto.
Kwamishinan ma'aikatar muhallin wato Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya ƙara da cewar tuna karɓi ma'aikatan zuwa tituna daban-daban da suka haɗa da titin gidan gwamnati da na zuwa jami'ar Bayero da kuma titin gidan zu, har ma dai da titin zuwa Maiduguri da dai sauransu. Kazalika ma'aikatar muhallin ta yaba al'ummar jihar Kano bisa yadda suke ba da haɗin kai a koda yaushe wajen shiga aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata-wata da ake yi a faɗin jihar Kano baki ɗayanta. Dr. Getso ya kuma nuna matuƙar farin cikinsa yadda aiki ke ƙara samun ci gaba a koda yaushe, yana mai lura da cewar shigowar al'umma cikin aikin tsaftar muhallin ka iya taimaka wajen tsaftace jihar nan baki ɗayanta nan da ba da jimawa ba. A hannu guda kuma kwamishinan ya ci gaba da cewar ko da a baya bayan nan sai da gwamnatin Kano ta kaddamar da aikin tsaftace manyan magudanan ruwan jihar nan domin dai kaucewa daga samun ambaliyar ruwa.
A wannan lokacin mun shigo da wani abu wanda da ba ma shigo da shi a ciki, shine wato duba yadda ake share tituna. Akwai wasu manya-manyan tituna na jihar Kano wanda gwamnati take biyan ma'aikata duk wata domin a share titunan nan. Misali, mun bi tituna irin State Road, irin su titin Court Road, titin Zoo Road, titin Maiduguri Road, titin Bayero University Kano. Wasu titunan kamfanoni ne aka ɗauka wanda suke gudanar da shara. Gwamnati ta zauna ta tattauna da su, sannan a bisa yawan waɗannan ma'aikata ake biyan waɗannan kamfaninnika duk wata.
Daga bisani Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya ce nan da ba da jimawa ba akwai wani gangami da ma'aikatar muhallin za ta yi domin dai shiga lungu da saƙo don kwaso sharar da aka fito da ita daga cikin magudanan ruwan.
Sakamakon korafi da al'ummar wannan unguwa suka yi, muka zo muka gani, aka zo aka turo an ɗebi a tifofi ɗaruruwa a nan gurin na shara. Alhamdulillah, shi yasa muka samu dama nan gurin har ya gyaru yanda dai za a rage ta har a kai lokacin da za a iya kwashe ta gaba ɗaya. Saboda haka ana matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an tsaftace jihar Kano, wanda a halin yanzu muna gudanar da wani aiki na Keep Kano Clean Initiative wanda mai girma gwamna ya samu mu yi, wanda a halin yanzu mun ɗebi sama da tifa 1,500 ta shara a jihar Kano a cikin sati 4 da muka fara wannan aiki.
A yayin aikin tsaftar muhallin na wannan ranar, kwamishinan ma'aikatar wato Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya kewaya wasu daga cikin titunan jihar nan da suka haɗa da Farm Center, Gandun Albasa, kuma yana tare ne da dukkanin 'yan kwamitin aikin tsaftar muhallin. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.
Ta gaida Ibrahim Rimin Kebe. Ta har ila yau dai a jiya Asabar din aka rantsar da Alhaji Ibrahim Garba Sha'ibu a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu masu aikiwa da rahotanni wajen Kano bayan ya lashe zaɓe da ƙungiyar ta gudanar a karo na biyu. Kazalika an kuma zaɓi wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar mukamai daban-daban.
Kuma tuni su ma aka rantsar da su yayin wani taro da aka gudanar a sakatariyar 'yan jaridu da ke yankin unguwar Farm Center. A yayin da yake jawabi, Alhaji Ibrahim Garba Shu'aib ya yi alƙawarin aiki tuƙuru wajen kawo ci gaba a fannin aikin jarida, wanzar da zaman lafiya da kuma haɗin kai da ma walwalar 'yan jarida.
To, abu ne da ya kamata in yi godiya bisa ganin cewa ya kamata kuma ba mu dama mu ƙara dawa domin mu ci gaba da abubuwan da muka faro. Ɗan daga cikin abubuwan da muka faro su ne wajen bunƙasa welfare na mambobinmu da bunƙasa ilimin su, shine capacity building da sauransu. Kuma insha Allah abin da muke ƙoƙarin yi shine mu rubanya daga abin da muka ɗauko yi, wanda kuma abubuwan da za mu rubanya ɗin mafi yawancin su ba abubuwa ne da muke zuwa mu faɗi su a cikin media cewa za mu yi kaza da kaza ba, sai dai a ga cewa kawai muna yi, shine ba mu faɗan yawanci abubuwan da za mu yi.
Cikin waɗanda aka zaɓa akwai Ramatu Garba daga kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, da Mustapha Adamu Hodi wakilin jaridar People's Daily, da Ahmad Muhammad da sauran ɗinki a wakilin jaridar Guardian. Shi ma a nasa jawabin, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya yaba ƙungiyar bisa yadda take kula da wato da mambobinta, sannan ya alkawarin ci gaba da bayar da gudunmuwa daga gwamnatin Kano. To yanzu kuma bari mu je ga farashin kayan masarufi a wasu sassan jihar nan tare da wakilinmu Ahmad Adamu Ya'u.
Farashin kayan masarufi daga shagon Malam Abdulkarim Muhammad da ke unguwar Sharaɗa a birnin Kano: ana sayar da masara kwano akan naira 700, gero a naira 690, dawa a naira 660, garin rogo garin wake a naira 800, alkama a naira 1200, fulawa a naira 1500, shinkafa ta gida a naira 1300, shinkafa da kamfani akan naira 1600, waken suya na awara a naira 1400, wake fari a naira 1500 da naira 50, leda tare a gida Najeriya akan naira 300, kwalban manja a naira 1000, kwalban man gyaɗa a naira 1200, sukari a naira 1500. Daga kasuwar canjin kuɗi da ke Wafa a birnin Kano ko dalar Amurka ana canzarwa a naira 611, pound sterling a naira 760, euro a naira 650, riyal na Saudiya a naira 170, sefa ta jamhuriyar Nijar ana canzarwa a naira 956. Ahmad Adam Ya'u, Premier Radio.
Tukuna sauraron labaran asuba ne daga nan gidan rediyon Premier 202.7 a zangon FM na gari na kowa. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka nake karanto muku labaran a yanzu. Za ku iya sauraron mu a dandalin sada zumunta na Facebook a Premier Radio 202.7 FM. To yanzu kuwa za mu ji bayanin lokutan sallah ne tare da Hafsat Aliyu Buhari.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Muktarin sallar azahar na yau da yaddar Allah 26 ga watan Zulkida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya, zai fara da misalin ƙarfe 12:29 na rana. Lokacin sallar la'asar zai shiga da misalin ƙarfe 3:55 na rana. Lokacin sallar magariba zai fara da misalin ƙarfe 6:57 na yamma. Lokacin sallar isha zai shiga da misalin ƙarfe 8:08 na dare. Alfajir ɗin gobe Litinin da yaddar Allah zai fito da misalin ƙarfe 4:46 na asuba. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To madalla. To nan kuma bayan da ƙungiyar manyan masu samar da burodi a ƙasar nan ta barazanar tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, ko kuma rage samar da burodi daga ranar 13 ga watan Yuli a sakamakon tsadar kayayyakin sarrafa burodin. Al'umma sun fara mayar da martani kan wannan ƙudiri na ƙungiyar. Al'amarin ya sanya da yawa daga cikin masu gidajen burodin suka rufe gidajen nasu, baya ga waɗanda suka rage ma'aikatansu a sakamakon kasa biyan su albashi, duk da cewa sun bayyana cewa kasuwancin nasu na neman komawa baya saɓanin a baya. Wakilin Ibrahim Aminu Rimin Kebe ya zanta da wani manajan gidan biredi da ke unguwar Dawakin Dakata layin famfo, wato Malam Naziru Yusuf, inda ya bayyana cewar yajin aikin bashi da wani amfani a sakamakon yadda da yawa daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ba sa biyayya ga umarnin ƙungiyar a kodayaushe.
Yajin aikin kusan ba shi da amfani saboda duba da yanayi na rahin haɗin kai. In an tafi ma wani wajen za ka samu suna aiki, su ba za su tafi yajin aikin ba saboda ba haɗin kai ne abin.
Baka ganin waɗanda ba su tafi yajin aikin su ba sa cikin ƙungiya?
Duk suna cikin ƙungiya, tunda yawancin taro duk zaka na ganin su ana kiran sunayen gidajen biredin su.
To amma kuma ita uwar ƙungiyar ku tabbatin cewar tsadan waɗannan abubuwan da suka ta'azzara yasa za su tafi wannan yajin aikin.
Tsadar kayan gaskiya an matsa lamba.
Nawa ne buhun siga da fulawa a daidai wannan lokaci?
Fulawa dai muna siyan yi 25,000, siga kuma 28 da bakwai.
To ga ra'ayin wasu daga cikin mazauna jihar Kano akan barazanar yajin aikin da ƙungiyar masu samar da burodin suka yi.
Sunana Aminu Abdulkarim Ibrahim. Yajin aikin na iya da kyau a tafi saboda duba da tsadar kayayyaki. Dalilina shine idan fulawa ta ƙara ta tafi kenan. A baya muna siyan biredi 250, yanzu muna siyan shi 100. Wanda muke siyan shi naira 50, yanzu mun siyan shi naira 70 zuwa 80. Wanda muke siyan shi naira 40, yanzu muna siyan shi naira 60.
Sunana Umar. Gaskiya dai ban ji daɗi ba, saboda idan aka tafi yajin aikin nan mu kanmu ba mu ji daɗi ba, saboda abu ne da ya zamana an saba da shi, mutane ba su ji daɗin sa ba. Gaskiya dai ya kamata a ce gwamnati ta yi magana akan tsadar kayan nan da ake fama da ita.
Daga bisani dai ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatoci a kowane matakai da su shigo cikin wannan al'amari domin ganin an kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. To Allah kyauta. Yanzu kuwa sai jihar Kaduna, inda wasu 'yan bindiga suka hallaka limamin wata majami'a, Rabaran Vitus Boro, a ƙaramar hukumar Cikun da ke jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun hallaka rabaran ɗin ne a wata gonar hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta ƙasa da ke ƙauyen Kujama da ke kan titin Kaduna zuwa Kaciya a ƙaramar hukumar ta Cikun. Duk da cewar har zuwa wannan lokaci ba a ji bakin rundunar 'yan sandan jihar ba, bayan wani babban malamin cocin, Rabaran Matthew Ndagoso, ya jajantawa wato iyalan mamacin da sauran al'ummar jihar Kaduna bisa wannan rashi, tare da ba su tabbacin yawaita yi masa addu'a da kuma fatan samun gafara. Mutuwar ta Rabaran Boro ita ce ta biyu, wato irin ta biyu a hannun 'yan fashin daji a karamar hukumar ta Cikun cikin wannan wato cikin watanni 2, tun bayan wadda ta faru a watan Mayun da ya gabata, wadda wani babban malamin majami'a Joseph Bako ya rasa ransa a hannun masu garkuwa da shi bayan sace shi cikin watan Maris. Taron kuma a jihar Zamfara, wasu da suka shiga takarar zama gwamna a jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara su uku sun shirya ficewa daga jam'iyyar zuwa ta PDP. Jaridar Punch ta ruwaito cewar akwai wasu saura ma da suke shirin ficewa daga jam'iyyar APC zuwa PDP don tallafa mata cin zaɓen 2023. Dama tun a baya wasu mutane biyar ciki wato cikin 'yan takarar bakwai da suke neman tsayawa jam'iyyar takarar gwamna sun nuna rashin jin daɗin su da yadda ɗan takara na yanzu Alhaji Ahmad Aliyu ya samu tikitin jam'iyyar. In za a iya tunawa, wasu 'yan takarar ma guda biyu, Alhaji Balaraba Salame da kuma Alhaji Abubakar Gada, sun janye daga takarar tun da fari, yayin da wasu su uku suka fice daga wurin da ake gudanar da zaɓen fidda gwani bisa nuna rashin gamsuwa da yadda aka gudanar da zaɓen da suke wato da suke ganin an yi shi ne bisa son ran wasu 'yan siyasa bisa samun goyon bayan tsohon gwamnan jihar Sanata Aliyu Wamakko. Rahotanni sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba jam'iyyar ta PDP za ta yi gagarumin bikin tarbar 'yan wato 'yan tsaffin 'yan takarar har su uku. To har ila yau a jihar ta Zamfara, inda gwamna Matawalle na jihar ya tabbatar da cewa jam'iyyarsu ta APC za ta lashe dukkan zaɓen da za a yi a babban zaɓen 2023. Gwamna Matawalle ya faɗi haka ne yayin da yake amsar bakuncin shugaban mata ta jam'iyyar APC Dr. Betta Edu a mahaifarsa ta garin Maradun da ke jihar a jiya Asabar. Ya ce babu ko shakka APC za ta lashe kaso 99 wato na dukkanin zaɓen da za a yi, domin a yanzu babu rarrabuwa a tsakanin 'yan jam'iyyar. Gwamnan ya kuma yaba wa shugaban matan bisa wato yadda ta zaɓi jihar Zamfara don ƙaddamar da shirinta, inda ya ce matan Zamfara ba za su bai wa jam'iyyar kunya ba. To tun da fara dai Edu ta ce ta fahimci abubuwa da dama a jihar ta Zamfara daga zuwanta, haka san yadda aka kushe jihar kafin ta zo. Shugaban matan ta raba wa mata akalla 500 tsabar kuɗi daga naira 20,000 zuwa 100,000. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa matasa 'yan Najeriya da ya ce suna samun nasara a gida da ƙasashen ƙetare, inda ya ce lallai ƙasar nan za ta yi maraba da irin gudunmuwar wayewar da suka samu da ƙasashen waje don haɓaka tattalin arziki. Shugaban yana wannan jawabi ne yayin da ya gana da wasu 'yan Najeriya matasa Lokacin da ya je halartar taron shugabancin wato shugabannin ƙasashen renon Ingila a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, a jiya Asabar. Kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina ne ya sanar da hakan a jiya a Abuja, inda yake cewar shugaba Buhari ya bayyana jin daɗinsa na zuwa Kigali ta ƙasar Rwanda tare da ganawa da matasan da ke zaune a can. Ya kuma ce zama lafiya da bin doka da odar ƙasashe da suke zaune zai baiwa Najeriya martaba a idon duniya. To yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya ta amince da yarjejeniyar ɗaukan aron ɗan wasa Romelu Lukaku tsawon watanni wato tsawon kaka ɗaya daga ƙungiyar Chelsea. A baya da Chelsea ta ɗauki ɗan wasan mai shekaru 29 daga Inter Milan. Haka kuma kuɗin da zai buga wasannin aron zai kai fam miliyan 6,900,000 a Italiya. Dan wasan Lukaku na tawagar Belgium ya ci ƙwallo 15 a dukkan wasannin da ya yi wa Chelsea a kakar da aka kammala ta bana. Haka kuma an fahimci cewar Lukaku zai amince ya rage albashinsa domin ya sake komawa Inter bayan wato wadda ya lashe Serie A da ita a 2020 zuwa 2021. Yanayin tattalin arzikin ƙungiyoyin Italiya ba zai sa Inter ta iya biyan albashin Lukaku ba ko sayan dan wasan daga Chelsea. Lukaku ya bar Chelsea ya koma taka da Everton kan fam miliyan wato 28 a 2014, wanda ya koma Stamford Bridge daga Inter a bara. Chelsea ta sayi dan wasan daga ƙungiyar da ke buga Serie A a matakin wadda ta ɗauka mafi tsada a tarihi kan kwantaragin kaka biyar. Lukaku ya bayar da haƙuri bayan wata hira da ya yi wadda ya ce baya jin daɗin rawar da take takawa wato da yake takawa ƙarƙashin koci Thomas Tuchel, yana kuma son sake komawa Inter Milan nan gaba. Chelsea wadda za ta buga Champions League a kaka mai zuwa ta ƙare a maki na uku a Premier League, sannan ta rasa FA Cup da League Cup a hannun Liverpool a wasannin ƙarshe a kakar da ta wuce. Inter Milan wadda ita ma za ta fafata a babbar gasar kofin zakarun Turai ta yi wato ta yi ta biyu a Serie A da AC Milan ta lashe karan farko bayan kaka 11. Tuma sauraro, iya labarun namu kenan a wannan safiya, sai dai kuma kafin mu ban kwana da kuma na tafe da maimacin muhimman kanunsu kamar yadda kuka ji su. Tun da fara dai kun ji cewa hukumar INEC ta ce da yiwuwar ƙara wa'adin rijistar masu zaɓe don baiwa matasa damar samun rijistar. Kun ji yadda shugaba Muhammadu Buhari ya ba matasan ƙasar na ƙasar Rwanda da cewar suna ƙara wa Najeriya martaba. Sannan kun ji yadda wasu 'yan bindiga suka halaka wani babban malamin majami'a a jihar Kaduna. Ta madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Shehu Usman Salihu ya sada ni da ku, Kabir Garbaru na shekara da na karanto nake cewa sai an ji ku.
Masu saurare, kunnen ku nawa, to ku ƙara wasu ku sha labari. Kunnen ku nawa? Ku sha labari.
Kowane lokaci a kuma kowace rana, shirye-shirye masu gamsarwa. Shirye-shirye masu gamsarwa a mita 200.7 tagarta kowa. Premier Radio. Premier Radio, Premier Radio, nagari na kowa, mita 200.7 zangon FM
a garin Kano, a garin Kano, a garin.